Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nake kasancewa tare da ku. Da fatan kun shirya. A wannan satin abin da na zo da shi wato tambaya ne ga maza. Da fatan kun shirya ku bani amsa, domin duk lokacin da na tambaya ina son in samu wani wato wanda ya isa, shi ya isa ya tsaya ya bani amsa. Da fatan za ku wato za ku bani amsa. Ina son amsoshin ku a ƙasan wannan bidiyon saboda ina son in san me maza ke so, me kuke so. Wannan tambaya ce da na zo muku da ita yau. Da farko, idan kuka zo kuna son yarinya, yarinyar nan bata baku haɗin kai ba, kuka yi magana ta ƙyale ku, tana shashshare ku, sai ku koma majalisa ku je ku zauna. Ku fara yi ma yarinyar nan sharri, kuna mata ƙage, kuna munafurci. Abinda ba ku gani ba ku ce kun gani, in ma kun gani ku ƙara 100 bisa kai. Idan ka ga girkin ba magi ne, ka ƙara magi da gishiri da nama. Me irin wannan abu? Sai ka ji mutum ya zauna kawai bai san yarinya ba, bai taɓa ganin ta ba, bai san daga ina ta fito ba. Tana wucewa a dandali da ya ganta wani ya ce, "Kai, yarinyar nan ta haɗu." Ya ce, "Kai wawa ne, dalla gafara can. Kai wawa ne. Yarinyar nan bari in gaya maka a gidan su wane take tare. In bari ma in gaya maka, ciki biyar wane ya mata aka ana zubarwa. Ba ta da kamun kai, ina gaya maka wani yarinya. Ai yar iskan yarinya ce. Baka san ta ba." La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani irin wulakanci ne wannan? Wani wannan yarinya? Ai in gaya maka wannan yarinya in ka ji ana fati ana buga ganga, ita ne a gaba. Wannan yarinya in gaya maka duk inda kake neman kayan shaye-shaye, kana ganin ta sumu sumu haka? Munafuka yarinya ce in gaya maka. Ai wani ma babu ƙaryan da mutum ba zai shirya ba, haka kawai saboda yarinya bata kula shi ba. Sannan kuma idan yarinya ta kula ka, ce ta ba da haɗin kai aka fara soyayya, ce, "Lalla wannan banzar, wannan ai na gama da ita, wannan ai iska ce, wannan ai iskan yarinya nan, barin gaya maka ba abin da bata sani ba. Ta san kaza, ta san da wanda ta sani da wanda bata sani ba, duka ka shirya ƙarya." Musamman ma idan ka zo ka nemi yarinya ko ka fara soyayya, ka nemi kai lalata da ita ta ibada haɗin kai, wayo ta shiga uku, ta lalace. Kana ma iya cewa saboda tsabagen ƙarya da cin zarafi da wulaƙanci da kuma abin da kuke yi za a rama ba, wallahi za a rama, za a yi wa 'ya'yanku. Sai ka ji mutum yana cewa yarinyar nan da ta ce mata kaza ma, da aka mata kaza ma, ni da take nema in mata kaza kawai shi yasa na ƙyale ta saboda 'yar iska ne. Ai ni ba ɗan iska ba ne. Kuma bayan kai, kai ne mugun, kai ne azzalumin, kai ne maci amanan, kai ne munafikin. Me yasa kuke yin haka? Me kuke so? Idan yarinya ta baku haɗin kai ta zama 'yar iska. Idan bata baku haɗin kai ba ku yi mata sharri. Me kuke so ne da Allah da Annabi? Ina so in sani saboda wataƙila idan na san abin da kuke so zan iya taimakawa in gaya ma 'yan uwana mata saboda a samu a zauna lafiya. Saboda ku daina yi ma mata sharri, ku daina yi ma mata ƙarya. Ku tabbatar da cewa duk wannan abin da kuke yi, wallahi tallahi Allah yana ganin ku, kuma za ku yi aure, za ku haihu. Kuna da ƙanne, kuna da yayye, suna da 'ya'ya. Wallahi tallahi duk wanda ya shuka mugunta baya girban alkhairi. Idan ka shuka mugunta, mugunta zaka girba, kuma in ka shuka alkhairi, alkhairi zaka girba. Jama'a masu sauraron mu da kallo, Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya in sha kwana.